Today is a reflection of the legacies of our forefathers.
Second Emir, Honorable Alhaji Abdullahi Abdul Hamid.
The coronation of the Emir of Bichi, in the same capacity as it was done in Rano, the same was done in Gaya, and same was done in Karaye, and the five new emirates we have in Kano State.
They are representing the Emir Ilorin. There is also representation from Ilorin Emirate Youth Development Association. They are here to represent participate in the coronation of the Emir of Bichi, Alhaji
Indelible legacies of our traditional institutions that has been entrenched by the governor of the state, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. I would like to join millions of other people that are here to congratulate His Excellency the Governor, because he is the man of the day today, and indeed the Emir of Bichi, and by extension all other five emirs who have made it to this place to really witness this milestone.
Nasiru Ado Bayero. Maybe the siren greeting may signify the possible commencement of the proceedings of the swearing-in ceremony of the second Emir of Bichi, Alhaji Nasiru Ado Bayero.
I believe the people of Kano State will continue to hold onto our traditional institutions. We will continue to be not only guided, but we will be protected by this very laudable institution. And for those of us that are in the parliament, the custodians of Nigerian legislation, will definitely take this as a cue, because this is obviously what Nigerians want.
And as soon as the officials from my grandstand to be greeted by His Highness the Emir of Bichi, who is in a holding enclosure just by the entrance of the stadium.
We have seen how Nigerian people, especially the common men, how they are attached and affiliated to the traditional institutions. We will definitely look at the areas or the possibility of entrenching the traditional institutions into the legal document or legal framework of Nigeria's democracy.
He will then laying a and
Honorable Ado Doguwa, thank you so very much.
They should have Ranka
Daɗe, ayi mana da Hausa, me za a bayyana wannan rana a yau?
We are speaking.
Dr.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Speaker
Rahim, then will come onto the podium to be formally sworn in the Emir Madaki of Bichi.
Kamar yadda na faɗa yanzu a gurguje, wannan taro ne mai matuƙar tarihi da muhimmanci a Najeriya da kuma jihar Kano. Musamman mu da muke fagen siyasar jihar Kano, muna kallon wannan rana yau tamkar ta sallah ce, domin rana ce da aka yi irinta a Rano, rana ce wadda aka yi irinta a Gaya, rana ce wadda aka yi irinta a Karaye. Kuma duk waɗannan su ne abin da muke kira ɗan ba da mai girma Dr.
So the Madaki of Bichi, Alhaji Shehu Ahmad, is responsible for the whole arrangement, putting the package of the coronation ceremony together, assisted by the Makaman Bichi, Alhaji Isiaku Omar, who
Abdullahi Umar Ganduje ya ɗaura a salon siyasar Kano da kuma fagen sarautar gargajiya. Mu daga cikinmu wadda muka samu dama cikin yardar Allah da sahalewar mai girma gwamna, muka zama hakiman waɗannan sabbin sarakuna. Ina so in tabbatar muku za mu zama jakadunsu na kirki, musamman a wuraren da muke aiki. Lokaci yayi da ya kamata mu bawa sarakunan gargajiya da jami'ai da suke aiki a ƙarƙashin wannan tsari na sarautar gargajiya a ba su dama domin su samu kariya ta doka a ƙasa.
have alongside a very large committee that has worked assiduously.
Kuma abin ya zo daidai da lokacin da muna duba tsarin mulkin Najeriya, za mu ga yadda za mu mai da sarakuna su zama masu amfani a aikace kuma masu amfani a mutunci. Kuma ina tabbatar muku za mu samu goyon bayan jama'an Najeriya idan aka yi wannan.
Da jama'a da suka zo gaba ɗaya, wani sako za a bayar?
Mutanen da suka zo gaba ɗaya, musamman manyan sarakuna da suka zo daga wurare daban-daban da sauran al'umma da suke wannan wurin, da musu fatan alheri. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.